Kilishi na ɗaya daga cikin muhimman kayan marmari da aka fi sanin Jamhuriyar Nijar da su. Ɗimbin dabbobi da albarkatun kiwo da ƙasar ta mallaka sun sa Nijar ta yi fice wajen sarrafa naman su ta fannoni daban-daban, ciki har da kilishi da ake reɗawa galibinsa daga naman shanu. A nan mahauta kan shafe tsawon wuni suna lailayin naman da ake zaɓowa daga tsokar bajininsa ga wurtacce mafi tsafta.
Ok, ba yau ba.
Akan shanya naman da kaifin ranar da Allah albarkaci Jamhuriyar Nijar da ita har na tsawon kwanaki. Tsananin zafin da ka iya kai fiye da maki 40 na ma'aunin yanayi kan sa naman bushewa sannan a hankali kafin kai shi ga matsomi da daddaba mashi kayan yaji irin na gargajiya har da gashi domin bashi wani ɗanɗano da sigogi mabambanta. Isufu Ahmadu Farezo shine ke kula da wannan fanni.
Ça dépend de la nature du soleil.
Ya danganta da yanayin rana. Idan rana tana da zafi ƙwarai, zai iya ɗaukar kwanaki 2. Amma idan ba ta da zafi, zai iya kai kwana 3. Idan kilishi ya sha rana ya bushe sosai, ya fi kyau da ɗanɗano, kuma yakan iya share watanni 6 ma a leda. Idan kuma bai bushe ba, to baya da kyau.
Si c'est bien sec, ça peut faire 6 mois même dans le sachet.
Ganin irin kimar da kilishi take da ita da martabar sa idan duniya ya sa wasu masu shawar inganta kilishin suka kafa masa kamfani a Jamhuriyar Nijar a wani yunkuri na sauya shi da fasalta shi daga na gargajiya zuwa ga na zamani.
Duk a duniya in kai maganar Nijar an san kilishi nan. Amma matsalan da adda a da shine mutane ke kukan tsafta da kukan emballage. Kenan mu sai mun kai wannan lissafi muka ce to yanzu mutanen zamani muke. Kenan cikin lissafin mu na zamani ya kamata wannan kilishi tun yadda za a yin shi har ya zo yadda za a emballer shi, mu sa shi cikin norm na hygiene da na emballage da zai sa ko ina za ka yi yawo a duniya kana ya taya shi.
Kamfanin da yana samar da kilishi a yanzu a cikin nau'o'i kala uku da naman shanu, wanda kuma ke kasancewa a cikin yanayi mafi tsafta da duk wata kariyar da tsari da fasahohin zamani suka tanada.
Kilishi daraja gare shi a ko'ina, saboda mutum tun an ce mishi ya zo, in kai balaguro an ce maka wanga ɗan Niger ne, da ka gani shi kilishi zaka tambaye shi, saboda kilishi na da babbar daraja a gare mu. Kuma Niger, climat kinmu il est favorable na kiyon shanu da ba mai kyawu.
Babban burin masu sana'ar a yanzu shine na sarrafa kilishin a cikin yanayi na zamani da kuma kafa rassan sayar da shi a ƙasashen Afirka da ƙasashen Turai da ma duk kusurwar da sunan Jamhuriyar Nijar ke bugawa a duniya.